Ni tsakani ga Allah hankali na kwance, don saboda na san takarar da na yi, na yi ta bisa ƙa'ida. Duk ƙa'idojin da ake buƙata na cika su. So a ce ina fargaba ko wani abu, wato ina son al'umma su fahimci wani abu. Ita magana ta rikici na cikin jam'iyya ba wai kan ADC kaɗai yake ba, har ita mai mulkin yanzu haka akwai rikici a cikinta. Kuma duk wanda ke ƙauye da wanda ke birni ba jam'iyyar da ya sani wanda yake so ta adawa kamar ADC. So muna da yaƙini in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, nasara ce. Da wannan ƙalubalen insha Allahu za mu zo su zama labari. Duk ɗan jam'iyyar ADC sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa?
Saboda an yi rashi, shine maganar gaskiya. Jigajigai ginshiƙai biyu yau sun bar jam'iyyar mu. Ɗaya daga ciki, Dr. Mustapha Inuwa, ya koma APC. Shi kuma mai girma Alhaji Lawal Daura ya koma APM. Wanda kusan ba kai ka fara wannan tambayar ba, saboda duk wanda ya san ko da na fara yin shiga wannan ADC ɗin, na yi aminai na siyasa, amma wanda muka yi alaƙa da shi sosai, wanda muka zauna ko muka fahimci juna sosai, ba kamar shi Alhaji Lawal Daura. Ya kira ni, ya bani goron gayya na cewar zai yi taro a yau, kuma taron yana da muhimmanci, yana da kyau in je. A yanda nake girmama shi kuma na san mutuncin shi da ƙima tai a jihar Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya, ya sa na amsa wannan kira nashi. Na zo na raka shi wannan taro, kuma ba ni da nadama akan rakiyar da na yi mashi. Ba mu ji daɗi ba ya tafi, but muna yi mashi fata ta alkhairi. Allah ya sa shi ne fi alkhairi wannan hukunci da ya yanke.
To kai ma za a iya cewa kana nan tafa kamar ya ta share hanya ne ko kuwa?
A'a, ni ina nan cikin jam'iyyar ADC. Alhaji Yusuf.
To amma
Mun fira da kai, na faɗi ma cewa ni ɗan takara ne kuma halattaccen ɗan takara.
Yau dama in ce ya magana takararka ta sanata Katsina ta tsakiya?
Tana nan Insha Allah.
To in ka lura kusan da shi Alhaji Lawal Daura da Dr. Mustapha Inuwa da suka ƙaurace wa jam'iyyar ADC, sun alakanta da irin rikice-rikicen da jam'iyyar ke fama da shi, wanda suke ganin ma ko da an tsaya mata a ci zaɓe, to saboda rashin bin dokokin hukumar zaɓe na fidda 'yan takara za a iya ƙwace zaɓen ko da an samu nasara. Kai baka wannan fargabai, ga ka kuma ɗan takara ne ciki?
Ni tsakani ga Allah hankali na kwance, don saboda na san takarar da na yi, na yi ta bisa ƙa'ida. Duk ƙa'idojin da ake buƙata na cika su. So a ce ina fargaba ko wani abu, wato ina son al'umma su fahimci wani abu. Ita magana ta rikici na cikin jam'iyya ba wai kan ADC kaɗai yake ba, har ita mai mulkin yanzu haka akwai rikici a cikinta. Kuma ina son jama'a su sani, na faɗi kowace firar da muka yi da kai cewa ita shi mataki na nasara yana zuwa da ƙalubale kala-kala. To mu mun yi ittifaƙi in Allah ya sa da wannan ƙalubale da muke samu a ADC na nasara ne. In Allah ya so ya yarda, ADC za ta yi bouncing back a Katsina da ƙasa baki ɗaya in Allah ya so ya yarda.
Yanzu kana da ƙwarin gwiwar samun nasara a takararka kenan?
In Allah ya so ya yarda. Ai wato kai ɗan jarida ne kuma ka sani, kuma ka san kana shiga al'umma, kana jin maganganun da ake. Kai mutumin karkara ne, kana jin maganganun da ake a karkara.
Kamar waɗannan maganganu misali?
Maganganun maganar canji da ake buƙata, kuma duk wanda ke ƙauye da wanda ke birni ba jam'iyyar da ya sani wanda yake so ta adawa kamar ADC. So muna da yaƙini in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, nasara ce. Da wannan ƙalubalen insha Allahu za mu zo su zama labari.
To yanzu kana ganin meye lalen, wani irin lale za ku sake ganin waɗannan jigajigai ana ganin kusan suna daga cikin tubali na da wannan jam'iyya ke tsaye da su?
To, shi al'amari dukkan bawa ya in yana da tauhidi sai ya ɗora komai da al'amari ya ɗora shi ga Allah, shi ke yi, ba mutum ɗan adam ba. Shi ke badawa, shi ke hanawa. To mu muna da wannan yaƙinin cewa Allah shi ne ke yi, kuma wurin shi muke nema ba wurin wani ba. Duk wanda ya ce ya tafi, muna mai fata ta alkhairi. Mu kuma da muka tsaya muna fatan al'umma su ne alƙalai. Ba wanda zai alƙalancin mutum a gane cewa wannan adawa da muke yi shin da gaske muke ko ba da gaske muke ba. Su al'umma su za su yi alƙalanci akan haka. Kuma ina son al'umma su san cewa abubuwan da muka taho da su tsare-tsare na in Allah ya so ya yarda ceto al'ummar jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya daga wani shugabanci mara kyau, muna nan kan wannan layin. In Allah ya so ya yarda ba za mu kauce ba, kuma in Allah ya so da yardar Allah za mu samu wannan nasara.
Tambayar dai da aka sha yi shine kamar rabuwar ita wannan ADC, banda ma matsalar zaɓukan fidda gwani nan da ake zargin ba a bi ƙa'ida ba, jam'iyyar nan biyu ta rabu, akwai mai takara kala-kala nan ɓangaren da nan ɓangaren. Duk da haka baka da fargabar wannan abu?
Wato in an yi haƙuri, shi lokaci alƙali, in an ɗan ba da lokaci kaɗan insha Allahu za a warware gari da tsakuwa. Kuma ina son al'umma su san cewa na sha faɗi APC ADC ɗaya ce. Duk yadda aka buga aka ci samun bambancin ra'ayi, in Allah ya so da za a zo a zauna a dunƙule, a zo a yi abu ɗaya na neman ceto al'ummar jihar Katsina da ƙasa daga wani yanayi wanda suka shiga mara daɗi.
Yanzu kana nufin tuni an fara tuntuɓa kenan wajen haɗa kai?
In Allah ya so da.
To za ka ga cewar yawancin aka zo sasanci ko haɗa kai irin waɗannan, wannan na nema, wannan na nema, dole ɗaya ya haƙuri, ɗaya kuma ya abin ganin. Kai in an baka haƙuri za ka haƙura?
To ai na yi imani Allah shi ke yi. Duk yanda nake son abun nan, in Allah bai yi ni ba yanda zani, dole an haƙura. Duk yanda nake ko waɗansu ke ba su sona da abun nan, suna hangen ko ban isa ba ko kuma ban iya ko ban da abun nan, in Allah ya yi ni ba wanda ya isa ya ce ya hana. Muna da wannan yaƙinin, kuma mu al'umma muke kallo ba wai kanmu ba. Abubuwan nan mun sha faɗi cewa takarar nan mun hito ta ne domin al'umma ba don kanmu ba. In muka haƙiƙice muka ce dole, to ma'ana kenan wannan maganar da muka cewa don kanmu ne muke yi sai ta tabbata. Amma in Allah ya so yarda wannan abu mun haɗi, mun haɗi, mun haɗi, mun haɗi, muna yi ne domin Allah, muna yi ne domin al'umma. Za mu zo mu haɗa kai, za a so a sake sabon lale. In Allah ya so yarda ADC za ta dawo fiye da tunanin duk wani mai tunani.
Tunda ka faɗi cewar kana cikin ADC duk da waɗannan da suka tafi baka bi su ba, ka tabbatar da wa al'umma da magoya bayan ka, ƙarshe menene saƙonka?
To saƙona a kowane lokaci a matsayinmu na musulmai, a kowane lokaci da mu da shuwagabanni, ma'ana waɗanda muke ƙalubalantar cewa suna abu ba daidai ba, dukkan mu ji tsoron Allah. Duka abubuwan nan da muke cewa Allah ya ara mu lokuta, ma'ana su shugabannin da ke sama yanzu Allah ne ya ara ma lokaci.
Duk abin da za ka yi ka ji tsoron shi, ka yi abu iyakar ƙoƙarinka, ya zama da cewa ka kamanta. Mu yi imani cewa Allah shi ne mai kuma shi ke badawa ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Kuma shi kan yi ma bawa jagora ya yi in yi abin da yake daidai, Allah ne mai jagora. In yi aka san haka, ba ruwan Allah, shi ne son zuciyar shi ne ya kai shi. Ina kira ga siyasa mu yi ta bisa ga mutunta juna. Yanzu ban so in ce in magana abin nan ba, kamar shi Dr. Mustapha, kafin ya ce koma wannan jam'iyya, akwai waɗansu wanda yake a haihe ma ya haife su, amma sun shiga kafafen watsa labarai suna ta maganganu nasu marasa kyau. Ba wanda ya san gobe sai Allah. To yanzu ga an dawo waje ɗaya. Hakan da suke za su yarda su ce su haɗa ido da shi. Shi yasa muke kira duk abin da za a yi, ni ban yarda da siyasa ta cin mutunci ba, ta cin fuska. Ka zo ka faɗi ra'ayinka, in ra'ayinka bai daidai da wannan ba ka ce a'a, ka kawo suka, suka mai ma'ana, banda zagi, banda cin mutunci. A kowane lokaci in mun siyasa ita ba ta da aboki na dindindin, ba ta da maƙiyi na dindindin. Wannan ya zama izina ga yawancin mutane waɗanda suke siyasa, suna zuwa kafafen watsa labarai suna yin maganganu wanda bai dace ba. Wato kamar tambayar da kai mani, na je taro na APM wanda kuma ni ban koma jam'iyyar ba. Ina son ka sani cewa ba ni kaɗai ba wanda ke takara a ADC ya je wannan taron. Akwai takwarana mai takara a Daura Zone, Honorable Noel Nalado, shi ma ya je wannan taro. Banda su akwai sauran 'yan takara na majalisa ta jiha, su ma sun je. Amma ba shi ne ya ce wai ai sun bar jam'iyyarsu ta ADC ba sun koma wannan jam'iyyar. Girmamawa ta sanya ta wannan bawan Allah da kuma irin mutuntawa ya sa muka raka shi wannan abun nan. Kuma ni ina ga a siyasance ni wannan abu, ni a tunanina ba wani abun nan ba ne, tunda ni bai zai sa har ma jawabai na yi, amma ba inda na je na soki jam'iyya ta ko kuma na ce ni na koma wata jam'iyya.